Allahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin.
Alhamdulillah. Yau malam, na zo da wata tambaya kuma wannan makon ma. Yanzu akwai wata baiwar Allah ana ce mata Aisha, ta ce a sakaye inda take a zaune. Ta ce da Allah malam a tambaya mata wani mafarki da ta yi ta ji ina ta dosa. Tana yawan yin mafarkin gawarwaki idan tana tafiya sai ta ga gawarwaki a gabanta. Ga su nan a jejjere amma da yawa. Amma kuma gawarwakin nan idan da za ta duba kuma sai ta ga suna tashi. Matattu ne amma kuma sai ta ga suna tashi.
Suna tashi.
Eh, to shi ne ta ce don Allah tana yawan mafarkin nan a tambaya maka, a tambaya mata kai ka ɗan warware mata wannan mafarki ta ji ina ta dosa.
Alhamdulillah, mafarkin gawa Sheikh Abdulgani Annabulsi ya kawo shi a cikin littafinsa Taɗiru. Hujjatul Muhaqqiqina Abul Abbas a cikin Qawaid Tafasil Alam ya kawo shi. Sheikh Abubakar bin Muhammad a cikin Jami'u Tafasil Alam ya kawo shi. Sannan jagora a wannan tafiyar Sheikh Muhammad bin Sirina a cikin Tafsir Alam shi ma ya kawo mafarkin gawa ko gawawwaki.
Na'am.
Ya danganta da wanda ya yi mafarkin, ɗabi'a, al'ada, addini, shekaru, mu'amala da yanayin aikin gwamnati ko na kamfani ko aiki na sa kai ko wani abu makamancin wannan, ta haka za a iya gane bambancin me ya kamata a fassara masa.
Wannan haka yake.
Amma dai ita jinsin mace ce kuma ba ma ta son a faɗi inda take, sai dai mu mata bayani dalla-dalla mu ce wannan mafarkin in an fassara shi kaza ne, wannan an fassara shi kaza ne.
Wannan haka yake. Yawwa.
Kaga daga ta haka za ta iya gane ita irin wanda ta yi ɗin kaza ne, kaga sai ya fassaru.
Yawwa. Wannan haka yake. Wannan haka yake.
Idan mutum ya yi mafarkin gawawwaki kuma gawawwakin bai san su ba, ba wanda ya sani da gaske.
Na'am.
Kuma sai ya ga gawawwakin daga baya, bayan suna gawawwakin kuma sun zo sun rayu. Sheikh Abdulgani Annabulsi a cikin Taɗiru abin da ya ce, in ka ganka cikin gawawwakin da baka sani ba kuma suna rayuwa, yiwuwa ƙila Allah ya jarabce ka da zama cikin arna ko wanda ba su da musulunci, amma daga baya kuma za su zo su musulunta.
Na'am.
Kaga wannan yana da kyau.
Na'am.
Idan ka ga gawawwaki amma duk ka san mutanen, idan mutanen kirki ne ka gansu sun mutu kuma shekarun sun haura 60 kuma suna da yawa, a wannan yankin ko wannan mutanen 'ya'yansu ko jikokinsu za a riƙa yawan tarurrukan aure.
Na'am.
Saboda haka wannan mai yiwuwa alkhairi ne, ba matsala ba ne. Idan ƙasa da shekara 40 ne ko 50 zuwa ƙasa, wanda dai suna da sauran ƙuruciya, kaga sun mutu, eh, kuma sun zo sun ƙara dawowa.
Na'am. Su masu mutuwan kenan. Yawwa, eh. Yawwa.
To mai yiwuwa abin da yake nuna ma za su riƙa wasu manya-manyan laifuffuka, sai ya zama mutuwan ba wai mutuwa ba ne irin wannan, zuciyar ce za ta mutu da manyan laifuka.
Za ta mutu. Eh, subhanallah.
Wannan rayuwar kuma rayuwar zuciyar ne za ta dawo.
Subhanallah.
Idza fasadat fasadal jasadu kullu.
Na'am.
Idan zuciya ta mutu to jiki duka ya mutu gabaki ɗaya. Saboda haka ba wai mutuwar jikin ba ne, ba mutuwar ruhin ba ne, zuciyar ce za ta mutu da aikata manyan ayyuka.
Subhanallah.
Wannan kuma rayuwar da kaga gangar jikin ta dawo, to rayuwa ce ta mu'amala mai kyau, addini mai kyau, ɗabi'o'i da sauransu. Ma'ana za a tuba daga zunubi, za a dawo a gyara.
Na'am. Na'am.
Saboda haka ya danganta da yanayin su wannan ɓangaren mutane ɗin, ya danganta da yanayin ɗabi'a, al'ada, addini, shekaru da sauransu.
Wannan haka yake.
Sannan wani lokacin kakan iya mafarkin an yi mutuwa ga ta nan birjit ko ta ina.
Na'am.
Kuma kamar sifar yaƙi ne misali aka yi aka rurrushe misali gidaje kamar yadda ake yaƙi a wasu ƙasashe yanzu ka ga an sa bom ko katafila ko a ce tankar yaƙi ta rurrushe wurare, ga mutane nan barjat ko ta ina.
Na'am, eh. Na'am. Na'am.
Kuma sai ga alamun kaman wuta, tunda yawanci bom ai wuta ne.
Wuta ne ƙwarai kuwa.
Kamar wuta ne ta ci su. To mai yiwuwa wannan yankin ko wannan nahiyar, in Allah ya sa ka gane, mai yiwuwa za a yi yawan ruwan sama, kuma ruwan saman zai zo da iska da guguwa, kuma zai zo da kamar abin da ake ce ma sailu, kamar ambaliyar ruwa, ya zamanto wasu wurare da baya ci ya ci ne suke cewa as-sailu harbun wal harbu sailu.
Na'am. Subhanallah.
Wato shi ambaliyar ruwa yaƙi ne, shi kuma yaƙi ambaliyar ruwa ne.
Allahu akbar.
To saboda haka in ka ga irin wannan mutuwan birjit, ga jama'a nan ko ta ina, ga dabbobi, ga itace, to an yi yaƙi an kashe komai da komai ga nan.
Na'am.
To mai yiwuwa ƙila wannan yankin wani ruwa za a yi, Allah ya sauwaƙe, wanda gaskiya za a ga ruwan Mamako ne wanda ya wuce hankali. Zai kada itatuwa, zai rushe gini, sannan kuma zai ci mutane, saboda ka ga wani ruwan duk ma inda za ka yi iyo shi ne ka ga ba inda za ka fita.
Subhanallahi.
Sannan in gida kake taƙama ka hau saman shi, ka ga shi ma babu, ya rushe.
Shi ma rushe shi.
Idan kuma bishiya ce ita ma an tumɓuke ta ta faɗi. Saboda haka ya danganta dai da yanayin yanda ita ta yi mafarkinta. Cikin bayanin da muka yi, in Allah ya sa ta canka ta ji tana daga cikin yana daga cikin bayanin da muka yi, ka ga shi kenan. Kuma ka ga mafi yawa wani lokacin za a iya mafarki ma, tunda ita jinsin mace ne, ta ga mata ne barjak suka mutu.
Wannan haka yake.
To yana dai kan doron wancan fassarar da muka yi.
Yawwa, na farkon.
Yana can waccan fassarar da muka yi. Sai dai kawai ya danganta, wani lokacin idan mace ta yi mafarki kuma tana da aure, kuma alhamdulillah mijinta ya riƙe ta da amana, to mai yiwuwa wannan mafarkin na mijinta ne ba nata ba ne, sai ya zama ta yi amma mijinta ta yi wa.
Mijinta ta yi wa.
Eh, haka bawa idan ya yi mafarki irin wannan na mai gidansa ne. Haka yaro ko yarinya wanda ba su balaga ba suna ƙanana, su ma in suka yi irin wannan mafarkin, to mafarkin na mahaifinsu ne ko mahaifiyarsu. To saboda haka shi yasa kullum muke cewa ya danganta da ɗabi'a, al'ada, addini, shekaru da sauran yanda ma mutum yake a rayuwarsa. Kuma wani lokacin in ka ga mutane da yawa sun mutu, to in kai mai arziki ne, mai yiwuwa ƙila a karayar arzikin kamfaninka ne. Don mai yiwuwa in kana da ma'aikata da yawa, ƙila ana nuna ma zukatan ma'aikatanka ne zai mutu. Ka ga za a yi ta maka ha'inci, sace-sace, ɓarna, sai ya zama kamfaninka ne zai mutu, ba wai a'a mutane ba ne da kake kallo za su mutu.
Za a yi ta ɓarna. Za a samu
Shi yasa har kullum mutane da suke tambayar mu akan wannan fannin sukan ce wai wane irin tsani za a bi a koyi fassarar mafarki ne a iya. Sai muke cewa gaskiya abubuwa guda biyu ne kawai dai, baiwa ne da ilimi shi ke sa a fassara mafarki.
Shikenan.
Idan za ka ga yadda ka san maganar kurma ne. In kurma ya yi magana, in ba wanda ya san maganar kurma ba sai ya ta abinsa, sai ka ma ɗauka kamar ya haukace ne.
Sai ya ta Wannan haka yake.
Amma kansa lafiya lau, kawai magana ce baya yi.
Wannan haka.
Kuma baya magana ce baya yi na sauti, sannan baya jin magana in aka yi, amma dai shi ya san me yake nufi.
Wannan haka.
Wanda yake magana tare da shi ya san me yake nufi.
Wannan haka yake.
To tsarin yanda yake, in mala'ika Siddiƙuna da Raha'ilu ya zo ya nuna abin da ya wuce ko abin da ya zo ko abin da ake ciki, to sai kwarawan asali na fannin su za su iya gane me ake nufi, sai su yi wa mutane bayani. Shi yasa bayan Allah Maɗaukakin Sarki ya ba Annabi Yusuf annabta, kuma sai ya ce daga baya wa nu'allimuhu min tawilil ahadis, mun ba shi kuma ilimin fassarar mafarki. Kaga bayan annabta kuma daga baya aka ba shi wannan ilimin.
Aka ba shi wannan
Saboda haka wani baiwa ne da Allah yake tace wasu mutane a cikin ikonsa, a cikin iyawarsa, a cikin ƙarfinsa da luɗufinsa, sai ya nemi wasu mutane don su warware wa mutane matsaloli, sai ya samu wannan ilimin ya ba su.
Wannan haka Wannan haka yake.
Wallahu a'lam.
Alhamdulillah. Malam, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin.
To masu kallon mu da sauraron mu dai gabaki ɗaya, kun ji dai inda muka kwana akan wannan lissafin. To ba ita wannan wacce ta ba mu wannan aiki ta ce mu tambaye ta, mu tambayi malam abin da yake faruwa ba akan wannan abu da ta yi na mafarkin gawarwaki da take yi a gabanta. Ko da wani ma idan ya ji yana irin wannan mafarkin, idan ya tsinci irin abun da malam ya yi bayani a kai, kun ji ya rarrabe mana komai da komai. Sai mutum ya saurara. Idan ya ji irin abun da ya yi ya danganci irin nashi, to ya san inda ya dosa. Ubangiji Allah ya kiyaye mu, Allah kuma ya kare mu, Allah ya sa mu yi mai kyau, Allah ya sa mu gama lafiya. Malam, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Alhamdulillah.